Assalamu alaikum, barka da zuwa shafin Mujamma'u Ashabul Kahfi wa Raqim Agadez daga ɗan uwanku Abubakar Muhammad Ali Jabbari Al-Agadasi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وشفيعنا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أزواجه أمهات المؤمنين وعلى أصحابه الأكرمين الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وهكذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To alhamdulillah, wannan ɗan takaitaccen jawabi ne za mu yi dangane da kwance bayan zama da aka buƙaci za a yi jiya, wato ranar Litinin, da ɗaya daga cikin 'yan faira mai suna Malam Burhanuddin, a wato dangane da zaman da ya kira shi da sunan mubahala a zo a yi da shi dangane da wasu kalmomi wanda suka ciro na Malam Sarki, wato al'imam a Sheikh Abdul Jabbar hafizahullah wa ra'a. To alhamdulillahi, mun buƙaci zama kuma an yi yarjejeniya kamar yadda aka buƙata, kuma sai aka samu akasi. Allah subhanahu wataala ya jarrabe mu da ainihin wato rashin network, ba a samu ba ainihin wato. Sannan kuma na farko ma dai a mu kanmu mun samu ainihin wato abin nan, saboda kasancewar shi abin nan kin kansa ba mu iya shi sosai ba. Ba mu iya shi sosai ba, duk abin da ya zamanto an samu dai tsaiko sosai, an sha wahala ƙwarar gaske. To amma duk da wannan, ga duk mai hankali ya kamata ya zamanto wannan za a iya yin uzuri saboda an gani kuma gashi nan sai da muka fita har titi. To amma lil asafi shadid, daga baya sai muke jin wasu daga ciki an ba su dama kuma har a cikin shafin suna faɗin maganganu marasa kyau, tsoro aka ji, menene kaza kaza, kalmomi dai marasa daɗi wanda duk mai hankali idan ya gani ba a yi adalci ba. Duk wanda ya faɗi wannan kalma bai yi adalci ba, domin me? Larura ce ta ainihin wato balaguro da kuma abin da ya shahi na'ura, musamman network, ba kai kake da shi ba, Allah ne yake da ikon ya sarrafa duk abubuwa da yanda ya dace. To amma duba da irin ainihin wato izgilancin da suka yi ta yi jiya, kafin Allah ya bamu dama mu zauna mu warware dukkanin matsalolin a gabansa gaba da gaba zuwa ranar Litinin mai zuwa, to muka haka din ya dace, muka ga kyan cewa mu zo yanzu insha Allah ta'ala mu yi bayanai ko da 'yan takaitattu ne dangane da zaman da aka yi na jiya, wanda ainihin wato Allah ya ba da dama muka yi ba, domin warware shubuhohin da ya zo ya zuba a ciki, har da darereki da dai faɗin baƙaƙen maganganu da sauransu. To insha Allah ta'ala yanzu za mu fara nukutotin domin a gani in Allah ya bamu dama mun yi koda nukuta ɗaya ce, kamar yadda jiya na buƙata kan ɗin ban samu ba, kasancewar lokaci sun ce ya ƙure, babu abin da aka tauna, komai ba a yi ba, kawai surutai aka yi. Ƙarshe ma dai har ya fara zage-zage, har ya fara kira da kalmomi marasa daɗi, wanda kuma dama na san shi haka ne, haka yake aikinsa kenan. Dan bana manta akwai wani gida nasa da muka shiga da shi da wani bawan Allah, ana ce mishi Abdul Malik Basarafe dan Izala. Shi wannan Burhanuddin daman ya saba zagin ɗanye ashar, haka suka yi ta yi da shi da wani an ce Malam Abdul Malik wanda yake zaune a Saudiya, suka yi zagin ɗanye jina jina. Shi Abdul Malik ya yi ta ɗurawa shi Ibrahim ya zagi zagin ɗanye, shi ma kuma Burhanuddin ya ta ɗirka wancan zagin ɗanye. To da a taƙaice dai Burhanuddin dama ɗabi'arsa ce wannan zage-zage, idan ya ɗau zafi ya gunduma ma zagi da ashariya, aikinsa ne kenan. To mun kuma insha Allah ta'ala wannan ba aikin bane, ba a koya mana ba, karatun kawai muke so mu yi. Da haka jiya ma ina cewa mu shiga cikin karatun, sai fara cewa a ai shi kaza kaza, ba haka nan ba. To insha Allah ta'ala za mu nuna jahilce jahilcen shi da kuma karerai da kuma tabbatawa duniya cewa duk wa'innan abubuwan da suke faɗa suna faɗansa ne ba dan kawai face dan ainihin wato ƙiyayyarsu da malam. Amma yanzu za mu nuna wa al'umma jahilcinsu da kuma rashin fahimtar ainihin wato haƙiƙanin lamurran, suna ba mutane ne a baibai, suna wa mutane, suna kawo mutane abubuwan duk a baibai, ba wai a daidai ba. Amma mai sauraro, ka biyo mu yanzu insha Allah subhanahu wa ta'ala, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu fara kaɗan daga cikin abubuwan da shi wani bawan Allah ya buƙata don mu warware dukkanin shubuhohin nasu insha Allah. A za mu buƙaci insha Allah ta'ala a danna mana wato a sautinsa na farko, wanda ainihin wato shine shimfiɗarsa akan wannan zama da ya insha Allah, domin mu fara a kansa ɗaya bayan ɗaya. Za mu tauna nukudodin ne domin ya kasa ne wajen guda biyar a jere, da kuma ainihin wato sauran abubuwan da ba ainihin wato Ba su gasa da abin nan da su ba. Amma yanzu a danna mana na farko mu fara da kansa insha Allah.
To kafin na yi rantsuwan ba zaki shine ita abin da ake nufi da ita mubahala din, ita ne wannan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kirayi wa'annan nasaran Najrana, sai suka ƙi su zo, wanda har Annabi sallallahu alaihi wasallam a ruwaya yake ce wallazi ba asani bil haqi
na ka karanto muna wannan da mu je kan mubahalan gaba ɗaya.
Zaki kenan. To shi kenan. To fa in na riga ne mubahala kuma duk ka katsa wasu duk abubuwa da dan abin nan da shauransu. Duk wasu abu da na shiro zan faɗa in bar su kenan.
To bismillah, to bismillah.
Eh, akwai ba ni minti 3, na fi so mu kama mubahalan ta zamo na ƙarshe ne, daga ita kawai shi ke na yi closing sai in sauka insha Allah. Sabiya da haka wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da sun zo sun yi wannan rantsuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la'am daral wadi alaiha nar, ya ce da kwari ya musu ruwa wuta, da kwari ya fitar musu da ruwan wuta, da an kona su. To sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira sai na Hassan da Husaini da sai da Fatima ya zo da su, ko kuma suka ji tsoro ba zo. Wannan shine mubahala a musulunci. Sannan ana rantsuwa a musulunci abubuwa da yawa, amma na ga ɗaki yana ta son takaita, kuma hakan yana da kyau. To abu na uku, bayan na faɗi ma'anar al-mubahala, dama ma'anar mubahala al-ibtihal al-ijtihad, shine wato mutum ya kai matuƙa cikin rantsuwa.
To, alhamdulillah. To yan uwa, ina fatan dai an saurari bayanai da wannan bawan Allah yayi. Yace kafin mu shiga cikin karatu bara yayi ainihin wato a bayanin mubahala, me ake ce mubahala. To kun ji daga ciki ya ce wai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga cikin ainihin wato hadisin da yake kawowa, wai daga cikin bada tarifin mubahala ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da wa'incan ainihin wato wannan kiristoci kenan sun zo sun yi rantsuwa da shi la'amtar alwadi alaiha naran. Kaji wani irin banzan jan nasima, nasima kansa bai ija ba. La'amtar wadi alaiha naran, to me ma'ana kuma la'amtar wadi alaiha naran? Da Allah zo ka yi fassara wannan kalmar, me ma'anar la'amtar alwadi alaiha naran? Wallahi wannan larabcin kansa bai iya ba, zai fassara shi ba. Don ka tabbatar da hadisi ma ba su iya karanta shi ba, bai ma san me ma'anarsa ba. Hadisi yayi nan, su kuma sun yi wani ɓangare daban. Idan ka ce la'amtar alwadi alaiha naran, me kenan kake so ka ce? Eh, da wadi da la'amtar alwadi alaiha wadan, to alaiha kenan akan waken za zubar da ainihin wato abin da ke ruwan wutar a cikin wannan wadin. A'a, wasu kiristoci ne guda biyu kamar yadda ainihin wato nasu ya zo shi idan mutane ka cikin Addurrul Mansur fi Tafsir Ma'sur na Imam Suyuti da sauran malamai na tafsiri suka irin wannan kisosi, za a gani nasarar kiristoci ne guda biyu suka zo suka buƙaci hakan ɗin, kamar yadda abubuwan da suka faru tsakaninsu da Annabi alaihi salatu wasalam. To Annabi ya buƙaci su wa'innan bayan Allah. Ruwaya ce ta wato sai na Jabir, Jabir dan Abdullah radiyallahu anhu arda. Abinda Jabir yake cewa Annabi alaihi salatu wassalam abinda yake cewa da su, Jabir yake cewa fada'a ila mula'ana ko kuma la'ana. Annabi alaihi salatu wassalam ya kira su ne ku zo a yi tsiniwa tsakanina da ku, ya ku wa'annan kiristoci guda biyu. Suka ce to bara mu je mu shawara da mu da ƴan uwanmu. Daga baya kaza kaza kamar dai kisa ta zo ta. To daga baya da suka je su ƴan uwan suka ba su shawara cewa kada ku yarda ku yi da Annabi. To da haka su wa'annan guda biyun su ne Annabi ke cewa da sun zo su sun yi wannan abun da ya buƙata su zo a yi, to la'amtarar wadi alaihima, kaga tasniya, abin ya koma zuwa ga su wa'annan kiristocin da suke izgilanci da Annabi. Amma shi wannan bau bau me ake cewa hankon hoyakin bawan nan, wai la'amtar wadi alaiha, to wadin kuma akan waye zai zuba ruwan, alhali ana magana mutum guda mutum biyu. To wannan jahilci na farko kenan. Da haka alaihi ma zaka ce naran. Sannan abu na biyu, kamar yadda muka faɗa, ƙarya kawai Annabi abin da Jabir dan Abdullahi yake cewa shine fada'a ilal mula'ana. Annabi ya ce da su ku zo mu zo mu yi mula'ana. Mala'ana kenan. Me yake so mula'ana? Shine ku zo da ni da ku, kamar yadda Allah ya ce faqul ta'ala nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Me ma'ana thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibin? To nabtahil kin wannan shine at-tadarru kenan, mutum ainihin wato al-ibtihal wa tadarru wal ijtihad, wato fi du'a bi inzali la'ana kenan 'ala al-kadhibi, Wato domin su addu'a bisa ainihin wato a roƙon Allah subhanahu wataala ya saukar da tsinuwarsa da la'antarsa akan maƙaryaci tsakanin su biyu, tsakanin su da shi annabi. Da haka shine fada'a, wato fada'a ila mula'ana, ya kira su ku zo a yi tsinuwa kawai da ni da ku, saboda na kawo muku hujjoji duk kun kiya, duk abin na faɗa ku ce ba haka ba, in nace kaza ku ce ba haka ba, amma zuku abin da zai raba mana gadama ku zo a yi tsinuwa kawai. Amma wannan bawan Allah sai ya ce wai annabi ya ce da sun zo sun yi rantsuwa. Ina ka samu inda annabi ya ce a zo a yi rantsuwa? Ƙarya kawai annabi. Da haka annabi ma ƙarshen magana sai yake cewa wa'innan bayan Allah da sun zo sun yi sai annabi sai ke cewa law fa'ala. Me kenan ke nufi nan? Ma'ana da sun zo sun ainihin wato tunkare shi aka yi abin nan da ita ce la'anta kenan da ya buƙata su zo a yi, wallahi la'amtar alwadi alaihi ma naran. To da haka a nan muna kalubalantar Burhanuddin a sake nuna mana ƙarshen murin shi, za a iya cewa ya ce annabi ya ce da sun zo sun yi rantsuwa, ta wannan ƙarya ce. Rantsuwan nan ƙarya ka nisabta wa annabi. Da haka wanda yake wa annabi ƙarya da gangan dan ya biya buƙata, dan ya ci abin da ke ya za har ya zai iya kare annabi. A sake nan ku ji da kansa iya cewa annabi ne wai ya faɗa, da ya annabi ne ya ce wai da sun zo sun yi rantsuwa tare da shi. Ku danna ku ji rantsuwa ya ce.
Ita kuma hakan yana da kyau. To abu na uku, bayan na faɗi ma'anar a
Kaga karanta muna wannan da mu je kan mubahalan gaba ɗaya.
Baya kaɗan, baya baya dai.
Ita abin da ake nufi da ita mubahala din ita ne wannan da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake rayuwa innan nasaran Najrana sai suka ki su zo, wanda har Annabi sallallahu alaihi wasallam a ruwaya yake ce wallazi ba asani bil haqi na
Eh, amma kaga karanta muna wannan da mu je kan mubahalan gaba ɗaya. Kamun.
Zaki kenan. To shi kenan.
Eh,
To in fa na riga ne mubahala kuma duk ka katsa wasu duk abubuwa da dan abin nan da shauransu. Duk wasu abu da na shiro zan faɗa in bar su kenan.
A an ce ka kawo. To bismillah, to bismillah.
Eh, ba ni minti 3, na fi so mu kama bahalan ta zamo na ƙarshe ne daga ita kawai shi ke na yi closing sai in sauka insha Allah. Sabiya da haka wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da sun zo sun yi wannan rantsuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la'am daral wadi alaiha nar, ya ce da kwari ya musu ruwa wuta, da kwari ya fitar musu da ruwan wuta da an kona su.
Ya isa haka. To kun ji ko
To sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira sai na Hassan da Husaini da sai da Fatima.
To alhamdulillah, da fatan da yan uwa kun ji ya ce wai annabi ya ce da sun zo sun yi wannan rantsuwa. To wannan rantsuwa ƙarya kai wa annabi. Muna bunka bashi, annabi alaihi salatu wassalam yana bunka bashi har zuwa ranar tashin kiyama domin ka kama shi wannan ƙaryar da kai masa ya Burhanuddin. Wannan na ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, ita kanta rantsuwa a wannan kenan mun muku tarifin abin da ake cewa mubahala. Da haka wani abin da ya faɗa ba mubahala ba ce. Abin da ya aikata sai ya zo wai zai ya zo da ƙur'ani tumi kamar yadda ya kawo an ci abin da kin nasa. Kuma wai ya zo da sunan mubahala, ya zo da ƙur'ani tumi tumi. Jiya da na zo ne har wani jahili yana cewa wai ƙur'ani na zo da shi ba cikakke ba, ɗan juz'i ba ne. Wanda kila da ka zo ka ce bai karanta ba zai iya karanta shi ba, amma ki sa ba ƙur'ani ma cikakke. La hawla quwwata illa billah. So da haka sai ya zo da ƙur'ani jigim jimgi kaya guda. To wayannan ƙur'anan ma da ya zo da su gaba ki ɗaya, da haka kenan abin da ya aikata kun ga dai kamar yadda karatun ya zo ba sunansa mubahala ba wannan, ya ce rantsuwa izu'i. To da haka rantsuwar kuma sai yi ta cikin wayo cikin dabara. Sai yi ta cikin wayo cikin dabara. Wa abin da Malam Abdul Jabbar ya faɗa in ba zagi ba ne. To wanda ma mun san zagi ne wannan. Abin da muke faɗa muka ce idan ka isa ka zo ka tabbatar da cewa Malam Abdul Jabbar wa'annan kalmomi da ya faɗa annabi ne yake gayawa. Annabi ne yake gayawa su. In haka cika cikakken ainihin wato masoyin annabi ko mai kare ainihin wato, in haka cika cikakken ɗan faira, ka zo ka yi irin wannan rantsuwar a gaban mu, ka tabbatar da cewa ka rantse kamar yadda ka faɗa kin za mu bi ka abu sai yadda ka zo kin, ta yadda ka zo kin. Ina fata ƴan uwa za su bi mu kamar yadda ya zo shi. Wannan dai kuna gani Qur'ani ne wannan, insha Allah subhanahu wata'ala, bugon ainihin bugon hannun alƙalamin wato Alhaji Ishaq Rabi'u. Kuna gani ko? Ina fata yan uwa sun gan shi. Qur'ani ne ga cikakke kamil. Kenan in aka buɗe shi saboda Qur'ani ne da ke wari wari zai ba mu hala. To da haka a taƙaice ina fata yan uwa sun gani. An gan shi ko? An ga Qur'ani? To Burhan dai bara mu koya ma yadda ake rantsuwa, ba yadda ka faɗa ba ake rantsuwa. Kaga Qur'anin nan, ina fata al'umma sun gan shi. Ga bayansa kuma ga cikinsa har mun buɗe shi. To Malam Burhanuddin, rantsuwar da kai rena wa al'umma ne kai wayo. Ba rantsuwa bace wannan. Shirme ne kai wannan, ba rantsuwa bace. Abin da ake so kai ka zo ka ce ka Ka zo ka ce ka rantse da Allah Malam Abdul Jabbar wannan kalmomin annabi ne yake nihi da su, kai tsaye yake gaya wa annabi. Ka ce ka rantse da Qur'ani haka ne, in har rantsuwa kake so ka yi. Lalle mun rantse da Allah Malam Jabbar annabi yake ga wannan kalmomin. Shikenan ta mabu. Mu kuma yanzu za mu gaya maka ga Qur'ani a hannunmu. Mun biyo ma ta inda ka biyo ta rantsuwar. Dan mubahala mun gaya ma jahilci ne, mubahala tsinuwa ko ake cewa. Ba ya ka ɗauko Qur'ani ba kamar yadda zai yan wanka suka zo faya faya ake ta kaza ake ta kaza, wannan shirme ne da hauka ne. Ka ce zaka zo kai mubahala kun ka ɗauko Qur'ani. To da haka mun biyo ma ta inda ka biyo kin rantsuwa ake cewa, da haka mu muna rantsuwa da wannan Qur'anin. Malam Jabbar wannan kalmomin da ya faɗa yana faɗan su ne da niyyar ya ainihin wato kore su ga annabi, ba ya tabbatar wa annabi ba. Kuma ya faɗe su ne a lokacin da mi yake ganin a fahimtarsa wa'innan hadisan da ya karanto, wa'innan malaman da suka karanto hadisin, lalle hadisin abin da yake bayarwa na sako wato kenan. Wannan shine abin da ke bayarwa na sako kenan. Da haka Malam Jabbar ba annabi yake nufi da wannan kalmomin ba, bal korewa annabi yake su wa'innan kalmomin, korewa annabi yake su. Da haka mun rantsa da Qur'ani Malam Jabbar bai taɓa zagin annabi ba, kuma bai yi nufi zagin annabi cikin wannan kalmomin nasa. Ka zo ka wannan rantsuwa kai ma ka ce ka rantsa da Qur'ani, Malam Jabbar ya nufi zagin annabi ne kuma annabi yake, domin wannan shine zai iya tabbatarwa zagi, shi zai tabbatar da zagi. Duk abin da malamai suka yi ta'arifi na zagin annabi, dole sai mutum idan ya zo ga ashifa nan za mu zo mu karatu akan ta. Ina fatan yan uwa sun gama littafin ashifa ne na Imam Al-Qadi Iyad. Na kuna gani ko ashifa ta Imam Al-Qadi Iyad, da fatan al'umma sun ganta. Duk abin da malamai suka yi ta'arifin mubahala a cikin ta'arifin su zagin annabi bisa ittifaki, sai abubuwa guda biyu sun cika sannan zagin annabi ke zama. Sai abubuwa guda biyu sun cika sannan zagin annabi ke tabbata. Na farko, wanda i zagin wannan i tabbatar da yayi zagi ne da niyyar ya zagi annabi, niyyar kina taƙaice a taƙaice. Sannan na biyu, ikirari shi kansa ma wanda ya zagin, kai annabi fa kaza, ka san abin da ka faɗa, eh lalle haka ne, ya tabbatar da haka. To in ka isa ka zo ka tabbatar da wannan, Malam Jabbar ya yi ikirari, ya yi niyya, mu mun ce mun rantse da alƙur'anin wannan Malam Jabbar bai ne zagin annabi ba, kuma mun rantse da wannan alƙur'anin Malam Abdul Jabbar hafizahullahu wa ra'a, abubuwan da yake faɗa kare annabi ne yake, ba zagin annabi ne yake. Idan zagin annabi yake, wannan ƙur'anin ya ci mu kada isa mu gama wannan karatun da muke lafiya. Kai ma in ka isa ka zo kai wannan rantsuwa, wannan shi ke cewa rantsuwa. To da haka, amma yanda Malam Jabbar ya faɗa shi kuma abu ne wanda yake nasi ya yarda da shi, irin wannan kalmomin da ya faɗa ya ka abu dan ya korewa annabi ba wai dan ya tabbatar annabi ba. To ga littafin na Ashifa na Imam Al-Qadi Iyad, yan uwa ku biyo mu mu ji abin da Imam Al-Qadi yake faɗa. Ga kitabun Shifa na Imam Al-Qadi Iyad, yan uwa a gaban mu kamar yadda mun daga mu kun gan shi, kun gan shi ga nan. To za mu karanta muku abin da al-Imam Al-Qadi Iyad yake faɗa a cikin wannan littafi nasa na Ashifa, a cikin fasan da ya kira shi da suna Faslun fil Adab al-lazim, wato inda zikri akhbarihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a hadisi mai lamba ta 1797. Abin da Imam Qadi yake cewa wali hadha qala alaihi salam inna min al-bayani la sihra. Karkashin wannan hadisi Imam Qadi ya ce fa amma ma awradahu ala jihati nafi, fa amma ma awradahu ala jihati nafi anhu والتنزيه له صلى الله عليه وسلم فلا حرج في تسريح العبارة وتصريحها فيه. ما ليس أما أبن wasu suke gangarowa, ma'ana suke kawowa, amma sun kawo ne wasu kalmomi wanda suke ba su daɗi, amma ala jihatin nafi, ta hanyar su korewa annabi ne suke yi, ba su tabbatarwa annabi ne suke yi. Imam Qadi Iyad ya ce da kuma tsarkake annabi, sai ya ce fala haraja fi zalika, ba ma laifi kai fi tasrihi ibara wa tasrihuha fihi, ayi tasrihin ibada a waddaha ta ibaran nan wajen lokacin da mutum yake karanta nassi, imma na hadisi ne, imma na qur'ani ne, domin isar ya waddaha mutane abin da wannan nassi yake kunshe da shi, isarraha ya gano abin da yake ciki na alkhairi ko na sharri. Malai ya ce babu laifi akan wannan. Ashe ku jahili ba kuma abin da malamai suke faɗa ba. Wannan shine abin da malaman musulunci suke faɗa cikin abin da Malam Jabbar faɗa. Ya faɗa ne bisa ilimi, ya faɗa ne bisa ilimi duk wani abubuwan da ya faɗa. To da haka wannan a taƙaice mun yi bayani dangane da ainihin wato a da haka Imam Qadi Iyad bai gama ma, sai yake cewa ka qaulihi la yajuzu wato alaihi a wato alkadhibu jumlatan, la yajuzu alaihi alkadhibu jumlatan. Kamar mutum ya zo ya ga wani abu ne ya kama da Nasu ta annabi ƙarya, ya ce to a mutum ya zo ya ce a ƙarya a haƙƙin annabi ba ta halatta. To kun ga wannan abin da Qadi ya faɗa sai dai da abin da Malam Jabbar yake faɗa. Domin mi su suka ruwaito a cikin hadisan su ko wai annabi wata rana alaihi salatu wasalam ya isko mutan Madina lokacin kirin dabino ne ko ya ce wallahi ko ba ku yi ba har da rantsuwa. Me kuke wannan a ba bara miki mishi idan maman shi bai kaza kaza ce a wannan ai da kun bari ma wallahi zai yi har da rantsuwa. Ƙarshe kuma abin bai yi ba. Yanzu wanda ya ruwaito ruwaya na annabi ya ce kaza zai yi har da rantsuwa, idan abin bai yi ba ya har annabi har yayi rantsuwa ya ce wallahi abin nan sai yayi, kuma abin da ya ki mai sunan shi wannan hadisin ba zagi annabi ne suke wannan, ba nasa ta annabi ƙarya ba ne, sunansa nasa ta annabi ƙarya. Da haka ma ba ya zo ce ƙarya ne, ba yadda za annabi izo ya ce kaza zai yi har da rantsuwa kuma abin ya ki, wallahi ƙarya ne wannan, wannan ƙarya ne ba zai yi ba. To kun ga Imam magana Imam Qadi iya ta zo ta da haka sai sun fito ƙara sun ce annabi maƙaryaci ne shi. Eh, Buhari ya wuto ce annabi ya taɓa yin ƙarya, ka ba hanka ansa. Amma Buhari ya ruwaito ya ce annabi ya isko wasu suna yin kaza, ya ce wallahi ko da ba ku yi ba, kamar kilin da biyan nan da muka faɗa, ko ba ku yi ba haɗa rantsuwa wallahi sai ya yi, kuma abin sai yake. Ka kaddara yau inda babanka ne ko ƙaninka ne ya ce wallahi kaza sai ya yi, kuma abin sai yake haɗa rantsuwa, me zaka ce wani yaro yi? Ai yaro ne wancan yaron kaina wallahi ran nan ya ce kaza wallahi kaza ne haɗa rantsuwa, kuma muka ji muka abin ba haka nan ba ne, dole ka ce ƙarya ne. To da kawai da shi da abin da ke ƙara da aka Imam Qadi ya ƙara faɗa ya ce a ya ƙara bayani a ciki yake cewa wala ityanul kaba'ir jumlatan, ko anasu ta annabi zai kewa kaba'ira. To akwai abin da ya wuce kaba'ira, kamar da suka ce annabi ya je gidan ɗaya daga cikin matan sahabbansa suna kwance da su, a ya je ɗaya daga cikin gidan matan sahabbansa har ya kwanta a wajen wannan matar har take kashe mai kwarkwata, yayi bacci a gurinta. Akwai abin da ya wuce wannan? Yau in kananka ne ko almajirinka ne ko wananka ne sai gidanka matarka bata ne ya kwanta tare ita zaka shi mai sunan shi wannan. To wannan shine kaman Imam Al-Qadi iya tare da Malam Jabbar a lokacin da yake wannan karatun nasa kenan taƙaice. To da haka mu shiga cikin karatu gadan-gadan, domin a wannan shine a matsayin kusan kamar shimfiɗa cikin karatun namu, duk da lokaci ya riga ya sha. To wanda muna dan warware shubuhohin ne da ya zo da shi. Kun gani a taƙaice da muku tarifin me ake cewa mubahala. Malam Burhan bai ma san mubahala ba, ya zo cikin jahilci ya rudar da wawaye, ya yi rantsuwar Qur'ani shi kuma a ganin sa mubahala yayi. To ƙarya ne, ba mubahala ba ce. Muna ƙalubalanta Burhan ya je ya sami duk malaman su. In akwai malami ɗaya, sawa'un malamin Sheikh Dahiru Bauchi ne yake so ya je ya tambaya, Burhan mun baka wannan tambaya, mun baka sata ansan nan, ka je ka tambayi Dahiru Bauchi yau, Sheikh Usman Dahiru Bauchi, ko ka je ka tambayi duk wani ɗaya daga cikin malaman ku ya gaya maka mubahala dama zawa ki ɗauki Qur'ani a rantse. Ƙarya ne, babu wannan. In akwai shi izo ya gaya maka wannan. Wannan ɗaya kenan. Sannan kuma rantsuwar da ya kuma iyaye ta a ƙarya ba a daidai ba, ya rantsuwa ne akan cewa abin da Jabar ya faɗa zagi dama mun ya ainihin wato karanto zagi ne, kuma dama mun riga mun san da wannan. To da haka yanzu za mu shiga cikin karatu gadan gadan na kuta ta biyu kenan insha Allah. Na'am. Sai abu na gaba, a faɗarsa a danna mana ainihin wato abin nan na biyu. Amma kafin a danna, wannan bawan Allah ya ce a abu na farko faɗarsa wai kalman cewa sifanta annabi sallallahu alaihi wasallam da kare. Malam Abdul Jabbar ya sifanta annabi wal iyazu billah da kare. To muke cewa na farko ba mu gama wannan gurin ba, inda Malam Abdul Jabbar ya sifanta annabi ya ce annabi kaza wal iyazu billah kaza ne, wannan ƙarya kawai malam bai faɗa ba, kuma ba za ka iya kawowa ba. Illa iyaka ya ce wasu ne suka mai da annabi kamar kaza, mai da annabi kamar kaza. To a kamar kin wannan za mu tabbatar da lalle abin da Jabbar ya faɗa kin nan haka ne, kai ne jahili baka santa ba. Amma kafin nan me muke cewa? Burhanuddin a danna mana sautin nasa domin mu ji abin da ya faɗa, hin ba shi amsa kai tsaye.
Kalman ba su da daɗi abin, amma dole ne mu faɗa. Na ɗaya, kalman cewa sifanta annabi subhanallah da kare a karatunsa da ya akan auren Safiya, annabi ya ba da ita Madiyatul Kalbi, ya zo ya karɓa sai.
La ilaha illallah. Kun ji ƙalubalen da yake wa 'yan Ashabul Kahfi. Na farko shine na ɗaya, sifanta annabi da ƙarya hada wa iyazu billah. To Burhanuddin, ina wannan guri yake? Ƙarya kake, bai ce bai sifanta annabi da wannan ba, ya ce da wasu, amma ba za ka iya kawo wannan gurin ba. In kuma akwai shi kawo mana shi. To amma duk da wannan taslimi da mai je hakan din ma, kamar yadda ka faɗa kin sifanta Ka kai mana kanka ka ce sifanta, ma'ana kenan ba wai abu ne karara an rubuta an ce shi kaza bane. Sifa kuma wannan zaka iya ce a ka amma wani iya sifa, iya da sifa da wani, ka amma wani iya kama da wani. Wani abu ne wanda yake a gurin Hausawa al'ada ce take ba ta buƙatar sai ka mutum dogon sharha. Hausa ba suna cewa ma kama da wani ba ta wani, kama da wani ba ta wani, haka ne ko? To amma abu na farko da muke cewa shine faɗarsa ma da ya ce wai da ya bada ta Madiyatul Kalbi ya zo karɓe ta, waye Madiyatul Kalbi? Burhanuddin, da Allah kawo mana wani Madiyatul Kalbi, wannan ƙarya ne. A duk sabon annaba wani mai sunan Madiyatul Kalbi ni ban san shi ba, in kuma akwai shi a kawo mana. Sai dai Dihiyatul Kalbi, Dihiya yake ba Madiya ba. Kun ji abin da yake faɗa da kansa, yake cewa wai Madiyatul Kalbi ya zo karɓa. Wai irin wannan su ne suke so su yi raddi a karatun mujaddidin al'umma. Wai Madiyatul Kalbi ya ja nassi ya karanta bai iya ba, wannan kuma shine yake so yi karatu hadda kai ba ma iraddanci karatun mujaddidin al'umma ba, yi karatu da Abu Ruqayya ma matsayin shi na ƙaramin almajiri mai jan nassi da Madiyatul Kalbi gajaja irin wannan kazami shine zai zo ce yana so yi abin nan da al'umma. To wanda bai ma iya karanta irin wannan abin ba, sunan sahabi ija a cikin nasu bai iya karanta ba, to ya za a yi kuma izo ya karanta karatu hal ya zo daidai inda ake so? Kaga ba zai fassara daidai ba. Da kaɗan ma ka samu wannan musakin yawa annabi ƙarya gundum, ba wani ba jin kunya. To da haka da za ka zo ka ce ima ta'arifin hadisi sahihi, wannan tabbata bai iya ba, ba zai iya kawo mashi ba, ba zai iya ba. Amma Allah ya haɗa mu zaman a lokacin zamu ainihin wato yi duk wa'innan abubuwan insha Allah subhanahu wataala gabaki ɗaya. Amma za a gurguje dai muke kawo muku su a abubuwan a taƙaice. Kafin komi muna ta izo mana da sautin malamin, ma'ana mujaddidin wannan zamanin kenan, Sheikh Malam Jabbar, inda ya ce wannan kalmar da ya faɗa annabi wal iyaz billahi kaza ne kare kin ne, ba zai iya kawowa ba, wallahi ba zai iya kawowa ba, sai dai sifantawar. To idan sifantawa ce kuwa, to wannan ba wani abu ne mai abun nan kin gaske. Lalle sun sifanta annabin da kalaman faɗa, tabbas kamar yadda wani faɗa, lalle sun mai da annabin wal iyazu billahi kamar karan. Ni ma na ka faɗi wannan kalmar, malam wa sunan kamar handi, ni ma na ka tabbatar da lalle haka din ne kamar yadda malam Jabbar ya faɗa, ni ma zan iya tabbatar da hakan din kuma harfan bi harfin. Me zai tabbatar da hakan? Shine kamar yadda muka ji a cikin karatun malam wanda yayi a cikin tafsirinsa zama na ainihin wato 87. Abin da muka ji malam ya zo shi ne da hadisin ko kuma ce asarin da Anas ya kawo na auren Nana Safiya. To da ya kawo a lokacin da ya kawo wannan hadisin na auren Nana Safiya kamar da Imam Muslim ya kawo da kuma Bukhari ya kawo da dai sauran duk malaman nasu ne. To bayan ya kawo wannan hadisin, al-Imam hafizahullah wa ra'a, to a lokacin wannan ne sai yake cewa ku gafa sun ce ya ba Dihiyatul Kalbi wata jariya daga cikin ainihin wato asabi ribatattu na yaƙi kenan lokacin da ya tambaye shi. Haka ne lokacin da ya tambaye shi, to bayan ya bashi har ya tafi, sai wasu yan tsegumi suka ce a ai wannan mace ce ha kaza kaza, sifanta suka ta sifanta ta ai yar manya ce kaza kaza kaza, ba ta kamace shi ba wannan, wallahi kai ta kamata. Annabi ya ce a kira shi, sai kuma ya dawo ya an shi. A ta'arifin Bahaushe kowa riga ya sani, in ba kaza in ce a ban kayana, sunan shi ka ƙwace abinka, ko yaro yaro a wane ban kaza shi ya ƙwace, haka ne. To da haka a taƙaice mu je mu a gurguje ne wannan kamar yadda malam ya faɗa. To malam bayan ya kawo wannan hadisin, to shine malam rahimahullah bai ma faɗi wannan cewa sun siffata annabin da kare ba, sai da ya kawo nassi ƙarara ya ce gashi nan. Wani nassi ne? Shine nassin da malam ya kawo shi a cikin Sahihu Muslim. Idan kun leƙa sahih na Imam Muslim a ainihin wato Kitabul Hibati, in kun leƙa babin da ya ɗara suna babu tahrimin ruzu'i fi sadaqati wal hibati ba'd al-qabd zuwa ƙarshe. Imam Muslim sai ka a hadisi mai lamba ta 1620 wato da biyu kenan, sai ta haddasa ni Ibrahim ibn Musa Ar-Razi. Da haka ya ja isnadin hadisi zuwa kan Abdullahi Abbas. Mun dai ba da ainihin wato a lambar hadisin da komai, kowa da ya leƙa zai gani ga yana. Hadisi mai lamba 1622. Hadisi ne kamo shi isnadi tire zuwa kan Abdullahi dan Abbas. Yace Allah dan Abbas ya ce annabiya sallallahu alaihi wasallam qal masalu alladhi yarji'u wato fi sadaqatihi kamathali al-kalbi yaqi'u thumma ya'udu fi qai'i.
Fa ya'kulu, wal iyaz billah. Malai ce ga abin da suka rawaito kuma annabi ya ce misalin mutumin da zai ba da abu sadaka sannan idawo ya amshe wannan sadaka tasa, kamar kwatankwacin kare ne, kare ne da zai iya yin amai idawo kuma ya lashe aman nan nasa. Kun ji kalmar kare daga bakin wa? Daga bakin annabi. Kamar misalin kare, annabi ya ce duk mutumin da zai ba da abu ya ƙwace kamar kare ne shi. Malam Jabar sai faɗa haka. Amma shi wancan jahilin sai ya ce a ya sabuta annabi da kare. To jahili ka je ga ya Musulun, Musulun ne ya rawaito, ga ina mun kawo daga ɗan Abbas ya ce lalle annabin ne ya ce duk mutumin da aka ce ya ba da abu kuma daga baya amshe, to wannan kamar kare yake. Wannan mun kawo muku ga yana ruwaya a cikin Musulun, a wannan marajin muka baku, kowa ya je idiba hadisi namba ta 1622 zai ga wannan gurin. Annabi ne ya faɗa ba Malam Abdul Jabbar ba. Wannan shine a taƙaice. To da haka ashe waye ya sifanta mai irin wannan ɗabi'o'i da kare? Ba Malam Jabbar ba ne, shi annabi ne ya sifanta shi, yace duk mai wani abu. Su kuma su suka rawaito suka ce lalle annabin ya bawa wani ɗaya daga cikin sahabbansa wannan matar, ko daga baya amshi. Ashe a nasance karar a zahiri waye ya siffanta annabi da kare? Ka ba kanka ansa dan uwa. Su suka siffanta annabi ko malam? To haka malam kuma gashi ne ya kawo nassinsa, annabin shine ya faɗa cewa duk mutumin da aka ce ya bada abu ya amshe, to kwatankwacin kaman karen ne aka siffanta shi. To wannan shine. To da haka a kai manyan malamai suka ƙara tabbatar da wannan, kamar su Imamu An-Nawawi. Ko leka sharhan Nawawi shi ma da ya kawo ƙarƙashin wannan hadisi da muka baku, za ku ji da ya zo fassarawa sai ya ce qauluhu sallallahu alaihi wasallam matsalul ladhi yarji'u zuwa ƙarshe. Bayan ya kawo ne isnadin, Imam An-Nawawi sai ya ce hadha zahirun fi tahrimin ruju'i wato fil hibati was sadaqati zuwa ƙarshe ba da iqbadiha. Yace lalle wannan hadisin zahiri ne ƙarara ya tabbatar mana da cewa ashe haramun ne mutum ya ba da abu sannan idan ya karɓe. Imam An-Nawawi ya tabbatar da wannan haram ne, saboda me? Ya ji annabi ya ce mutumin da ya aikata wannan abun kamar kare ne shi in ya aikata wannan abun. Da haka Nawawi ma ya ƙara tabbatar da wannan. To da haka yin wa kun ga ba ma Malam Jabbar ba, ga Imam Nawawi ma ƙara tabbatar da cewa lalle haramun ne abun wannan. To kenan kun yadda a ce annabi ya aikata haramun ya ƙara zama kare, wal iyazu billah, kamar Nawawi ya faɗa. To hasha, kuma Jabbar ƙarshe ma sai da ya kora duk waɗannan abubuwan gabaki ɗaya, ce annabi bai yi ba, kuma annabi ya tsarkake daga dukkan wa'annan abubuwan da ake nasauta masa su. Da haka ko kuma ku a gurin ku annabi yana da wata baiwa, yana da wata khususiyya ce da zai iya bada abu kuma ya dawo ce kayan ni na ƙwace, wani bani kayana. Wannan kun zai tana cikin khususiyyar annabi? Wannan ba ta cikin khususiyya. Bar abin da muka sani, abin da malaman musulunci irin su Imam Busiri su waye da sauran suna sifanta mana annabi mutum ne mai yawan kyauta, bal littafan hadisi sun tabbatar da haka nan. Mutum ne mai yawan kyauta, bai tsoron talauci ko bai tsoron karewa, zai ɗauki abu komin kyansa ibaka. Bal wannan zagi ne ma ga janibin annabi sallam, domin an wasafta annabi ma kai sahabbansa ba. Dan me? Domin Allah subhanahu wataala ya saukar da aya cikin Qur'ani su kutukum domin ya gaya wa sahabbai muhimmancin ka ba da abin da ka fi so a rayuwarka. Allah ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Allah yake gaya wa sahabban annabi ba za su iya kaiwa matsayin ainihin wato mutanen da Allah subhanahu wataala ya rubuta a cikin ainihin wato masu biyayya ga Allah sosai ba, su kai wannan darajar ba ta sun ciyar daga cikin abin da suke so suka fi son shi a rayuwarsu. Kamar yadda hadisi ma ɗaya daga cikin sahabbai zuwa yi ya diba gonarsa ta dabino wanda take ba yadda wani abu wanda ya fi so a duniya ce kamar sa, ya ɗauka ya ce ya ba da ta dan Allah, dan Allah faɗa haka. To yau sai annabi ne shi kuma akan mace zai kasa wannan, wal iyazu billah. An wa annabi adalci kenan. To a nan nake cewa da haka a kenan kun gani a taƙaice dai su ne suka abin nan. Kuma wannan abin sun riga ma fa abin ya riga ya bi jinin su, sun riga sun saba yi wa annabi irin wa'annan abubuwan dama ba yanzu suka fara ba. Annabi ya ba da ko kuma ya hana abu ya kiya. Dan a nasin Qur'ani Allah yana tabbatar mana da cewa su annabawa ba za su iya hana abu ba kuma su su zo su aikata wannan abun. Wannan ba ɗabi'a su bace wannan. Yawa, ba ɗabi'a su bace wannan. Dan daga cikin khasa'is na daga cikin ɗabi'o'in annabawa shine kamar da Allah ke cewa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an. Ba za su iya cewa ku zo kai ku aikata kaza ba, sai kuma su su aikata. Wannan ba abu ba ne mai kyau wanda kuma kamata a rasa ta annabi, bal dama abu ne wanda yake shi ba har da mai gasa ba, kamar da ya kada ba cikin kitabut tabir a cikin sahihinsa a babun da ya kira shi Awwalu ma budi'a bihi rasul sallallahu min alwahyi, a hadisi mai lamba ta ainihin wato 6982, abin da yake cewa ƙarshe wai an samu ainihin wato yankewar wahayi. Kamar dai wannan hadisi ne da yake mashahuri, an sami yankewar wahayi, annabi ya shiga cikin wani yanayi har yake zuwa saman dutse kamar ya kashe kansa, sai idan ya ga cikin ya sai ya je kan tsoron dutsen wannan kamar zai faɗo ya kashe kansa, sai mala'ika Jibril ya bayyana ya ce a kai haƙuri, kai ma'aikin Allah ne. Ya ce anta rasulullahi haqqan kaza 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 har zuwa ƙarshen hadisi, da kada kashe kanka. Annabi sai ya je ya koma gida, kuma halwa daga baya sai ya dawo, komai ya gani, komai ya gani, sai ya ƙara dawowa. Wannan dawowa da ya ƙara kenan me ake nufi a ce annabi kenan bai yadda ba da abin da Allah ya turo mala'ika Jibril da shi. Na farko annabi ya karyata mala'ika Jibril, shi kuma mala'ika Jibril Allah ya aiko shi. Kun ga abin da Buhari ya sifanta annabi ƙarar da shi a wannan gurin dama yana aikata hakan din dama sabon sa ne, ba yanzu ya fara ba. To da haka a gurguje kenan wannan shine wa'annan shubuhohi da suke faɗa. Da haka kenan sifanta annabi da wannan kalmomi da irin abubuwan ma da suka fita wannan sun riga sun saba aikin su ne, ba yanzu suka fara ba, ba yanzu ne fara ba balle ƙarshe. Dama ya sifanta annabi da cewa yana aikata kaza, daga baya kuma ya dawo ya ce ba haka nan ba. Imam Muslim babu ya buɗe ƙarara, mun riga mun sana cikin sahihinsa akan har akan annabi sallallahu da kansa bai ma tsayuwa akan gawa da ta kashe kanta. An kawo wani ɗaya daga cikin sahabban annabi alaihi salatu wassalam ya rasu, sai aka ce wato bayan ya rasu aka ce amma kashe kansa ya, annabi ko sallah yi masa ki yayi, annabi ya ki ma yi mai sallah kwata kwata. Da haka kai Baharin da kansa ma ya rawaito a cikin sahihinsa daga Abu Huraira yake cewa annabi ya ce qala sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wassalam ya ce man taradda min jabalin faqatala nafsahu fa huwa fi nari jahannam yataradda fihi khalidan fiha abadan. A hadisi mai namba ta 5442. Duk mutumin da ya hau kan wani tsauni saboda kawai duniya ta mai zafi ko wani abu ya mai kaza, sai i gangaro da kansa ya kashe kansa, to fa gobe kiyama zai gangara shi ma a cikin wutar jahannama, kuma za a mai azaba da irin kwatankwacin wannan abin da ya aikata na wannan aikin wannan. To Buhari ya ce annabi ya je aikata wannan abun, me kake so ka yi ba hankali lokaci akai? Kai Muslim ma kuma shi ma a hadisi mai namba ta 978 shi ma daga Jabir shi kuma dan Samura ya ce annabi ya ce utiya annabi sallallahu bi rajulin qatala nafsahu wato bi mushaqasin falam yusalli alai. An zo wa annabi da wata gawa wani namiji da ya kashe kansa da ainihin wato a kaman me yake suna abin tsefe kai mushaqas da a taƙaice, da ya kashe kansa shi wannan mutumin annabi ko sallah kin masa yi. To amma suka ce annabi ya aikata wannan. Kai bal Allah ya zargi Yahudawa da cewa suna umarna mutane da su yi kaza, su ƙi yin abin wannan, sai Allah ya zarge sai ce ata'muruna nasa bibir, ata'muruna nasa bibir wa tansawna anfusakum wa antum tatluna kitab afala ta'qilun. Da zargi, shin za ku riƙa umarta mutane ku riƙa aikata abu mai kyau amma ku kuma ku ƙi? Wannan shine daidai kin, shine gaskiya ta ku kenan wannan? Wannan ba gaskiya bace. To haka irin wa'annan abubuwan shine Burhan din da wannan ƙarere su ne suka shirya domin su zo su yi ta yi. Da haka idan kai baka san wa'annan abubuwan ba, lalle lalle kam akwai su, ka zo a karantar da kai ga sunan. Za mu mun fara ɗora ɗan bani akai wannan kafin mu shiga cikin ainihin wato sauran masalikin gabaki ɗaya, ko da lokaci ya riga ya abin na zama na gaba insha Allah tare za mu kawo su. Amma yanzu ƙari akan hakan ɗin, ku danna mana ma muryar ɗaya daga cikin zamanin nan, muryar ɗaya daga cikin yan uwan nasu iya maimaita irin abubuwan da suke zargin malam, abin da ake cewa wuta, ana tsammanin makera wuta tashi a makera, to za ta tashi a masakafa. Eh, da haka yanzu za a danna mana muryar ɗaya daga cikin abokan shi wannan bawan Allah mai suna Burhanuddin, mu ji ya faɗi wasu kalmomi kuma za mu ƙalubalance shi shi ma da shi da duk wanda suke raya musu su kawo mana irin waɗannan kalmomin inda suka samo su, wanda aka jingina wa annabi su harfin bi harfin, in har harafin dole sai an fito shi, su fito mana su a danna mana aji.
Sannan na biyu kalmar bunsuru subhan.
A'a, bidiyo, bidiyo.
Sai aka saka shi duk hadisi ko Bukhari ne ya rawaito.
Sai ta injiniya ce.
A wannan zamanin wai sai an sa maka sahahu Albani. Sahahu Albani. Albani ne ya inganta. Da wannan aka yi amfani aka dinga ruguza ɗaliban ilimi. Za ka gama kawo hadisi Wanda yake bai je ko ina ba kawai sai ta kai Albani ya ce hadisin nan bai inganta ba. Abin mamaki da wannan ya ƙarfafa wajen kafa fahimtarsa da fikirorinsa, wanda mun da mu zo fannin hadisai irin babin ziyartar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wasu babubbuka. Albani zai shafe ya rufe kunnen sa ya rufe idan sai ce babu wani hadisi da ya inganta a fanni kaza, kuma alalin ga hadisai rututu daga malamai masana hadisi, yanda da wa'innan yayi amfani ya gurɓata akidu, ta yanda ya dinga mai da ma'aiki kamar wani gawa mutacce mushi, a yanda misalinsa ya mai da wannan, ya mai da sifofin ma'aiki a irin wannan misali. Albani ya ce ya sifanta wajen.
To alhamdulillah. To alhamdulillah, yan da fatan kun ji abin da wannan kasun gulmin ɗan fairan yake faɗa. Albani ya siffanta annabi kamar gawa mushe kaza wa yazula, kalmomi guda uku ya faɗa munana, ya ce Albani ya siffanta annabi da wannan. To da haka Burhanu, da kai da duk ire-iren ku aiki ya same ku. Ku je ku ga wa Nasiru Adamu Musa ina ya samu wannan kalmomin na cewa Albani ya siffanta annabi da ainihin wato mushe gawa kaza kaza da cika bakinsa. Ina wannan kalmomin suke? A fiddo mana su. Ina inda Albani ya ce annabi gawa ne, wal iyaz billah, mushe ne, wal iyaz billah, kamar da ya faɗa kaza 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 ki wannan. A fiddo mana wa'annan kalmomin, a fiddo mana su. Ƙarya ce wannan ka gundumawa ainihin wato Albani kansa. Da haka wannan ƙarya ce wannan kai wa Albani kansa, muna jiran ka bata bashi. Kuma da ma ake sani da man ƙaryar. To amma taƙaice dai wannan kalmomin da ka faɗa zafafa, a ƙara mana ƙarshen wani odiyon ku ji irin abubuwan da ya nasabta wa annabi ya ce Albani ne ya faɗa. Muna jira ya kawo wannan gurin.
Kunnen sa ya rufe idan sai ce babu wani hadisi da ya inganta a fanni kaza, kuma alalin ga hadisai rututu daga malamai masana hadisi, yanda da wa'innan yayi amfani ya gurɓata akidu, ta yanda ya dinga mai da ma'aiki kamar wani gawa mutacce mushi, a yanda misalinsa ya mai da wannan kunnen
Ƙarshe. Wal iyaz billah, ya isa. Wal iyaz billah, wal iyaz billah. Kun ji annabi gawa mushe kaza kaza, kun ji da ka faɗa.
mai da ma'aiki kamar wani gawa mutacce mushi, a yanda misalinsa ya mai da wannan
Gawa matacce mushe. To muna jiran wannan.
ta yanda ya dinga mai da ma'aiki kamar wani gawa mutacce mushi, a yanda misalinsa ya mai da wannan.
To ina inda Albani ya faɗi wannan kalmomi? Yan faira aiki fa ya same ku. Ina gan wannan yara, wannan bawan Allah, kalin ce yaro ya kamar na zage shi. Suna daga cikin waɗanda farko farkon wa malam rashin kunya da zagi akan irin waɗannan matsaloli. Dan mu musu raddodi, rudud daga cikin rududukin da muka ta yi musu a lokacin, bai ma waiwayawa sai iji tsoron abin da muke faɗa masa, bai ma faɗa, sai ya ci gaba da yi wa malam ƙarya. Mun sha na bahar da shi a cewa akan abin da kake faɗa kin nan ba gaskiya ba ne, mai karatu gamsashe. Ƙarshe sai ya gudu ya je ya laɓe ta wani ɓangare har ya ci gaba da yin wannan ƙarere kan wannan. Domin a wato abin da zai ƙara tabbatar muku da haka, ga wani audience nan ku saka mana shi inda za ku ji ƙarƙashi ƙarshe ma har yake ainihin wato sifanta mu wai da yara, kuma ƙarshe yake gundumawa malam ƙarya. Duk wa'annan tahaddiyatun muna za mu dawo su ɗaya bayan ɗaya, za mu yi karatu a kansu, amma yanzu muna jiran ku ba mu amsa su kafin lokacin insha Allah ta'ala ku isa. Ka gane wajen ko?
Suna ji, amma sai ga mutum yana ce maka shi sam babu wani inda Abdul Jabbar ya zagi sahabi, wannan sharri ake masa, a kawo masa wajen, a kawo wajen.
Yawwa.
To da mu fara dan saka dan ba domin mu ji irin zagin sahabbai daga bakin shi. Za mu danna shi ya faɗa, mu ji irin yadda yake zagin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda a lokacin da wa'innan wato marasa kunya da suka ɗauko karatuttuka muryoyinmu suka daddanna, ɗaya daga cikin manya-manyan jaruman malamai a Sheikh Burhanuddin ya ɗauko abin da suka tattauna na malamin sun da suka kawo, wanda shi ne ya faɗa da littafinsa, ya wargaza da dalilai. To amma duk da haka sai zamo sun koma bayan zage-zage da cewa kuce ne ake yi, babu waje ɗaya da malamin su ke zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi Abdul Jabbar. To duk wanda yake jin muryarsa za mu ji irin abin da yanzu yake faɗi, ɗaya daga cikin jigo na sahabbai, khalifa daga cikin khalifofin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
Jama'a, Allah, wannan kuɗi yana da kyau. Duk hukuncin sai da Umar ne. To ya za kuma a zo a ɗauko ana maganar Allah ya ce, Annabi ya ce, ko magana ta ƙarshe sai na Umar ya ce. Ana kaga ai wasa da nasi.
Da yake faɗi magana Abdul Jabbar yake a wannan kaset, sai yake cewa Sayyidina Umar radiyallahu anhu bayan ya dinga kawo kadaya da yawa wanda Sayyidina Umar radiyallahu anhu wa ardahu a wayannan kadiyoyin ya zamto an samu warwara tsakaninsa da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai yake cewa duk wani magana in an kawo maganan Allah, kawo maganan manzo Allah, to ka kawo maganan Sayyidina Umaru, yace wannan wasa da addini ne. Ma'ana maganan Sayyidina Umaru kamar magana ne na 'yan tasha wacce ba ta da tasiri a cikin addinin musulunci.
La hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata illa billah. Bawan Allah, ka ji tsoron Allah. To alhamdulillah, yan uwa, kun ji abin da wannan bawan Allah ya faɗa lokacin da ya danna sautin malam, lokacin da malam ya kawo nassi daga bakin ma'aiki sallam ko kuma hadisan annabi. Idan ya kawo hadisan annabi alaihi salatu wassalam, sai ya ce in aka kawo maganar annabi, sai kuma aka ce a ga maganar dai Umar, sai malam ya ce a ga maganar annabi kuma a ce a kawo maganar Umar, ai wannan wasa ne da addini. Wannan bawan Allah sai ya ce wai malam ya ce annabi, a malam Jabbar ya kama maganar Umar, Umar ya ce magana ce irin ta 'yan tasha, kamar ta 'yan tasha. Kaga wannan ƙarya kai wa malam, muna bin ka bashi har ran tashin kiyama. Ina inda malam ya ce maganar Umar magana ce irin ta 'yan tasha, magana ce irin ta 'yan tasha, ina inda ya faɗa? Abin da muka ji dai kawai malam ya faɗa shine cewa in aka ce ga annabi ya ce, kuma sai aka ɗauko maganar Umar, ana nufin a haɗa maganar Umar ta annabi ya ce, to wannan wasa ne da addini. To amma da yake ku a gurin ku sahabi ya fi ƙarfin annabi, wannan magana ta yi girma a gaya wa Umar. Yanzu kamar Umar za a ce annabi kaza kaza, a gaban Umar za a kawo wani annabi, kuke ganin abun yayi girma. Shine kake ganin wai annabi ya Malam Jabbar ya ce wa Umar wai wa magana shi din ta yan tasha ce. Wannan ba wannan ƙarya ce. Ina da faɗa wannan magana? Kuma lil asafi shadid, ko kuma ce abun mamaki ma, abun farin ciki, da kansa idan na murya kamar da kuka ji, da idan na muryar malam kawai da kansa abin da yake faɗa shine a kama maganar annabi kuma a kama maganar Umar, ai wannan wasa ne da addini. To amma shi kuma ƙarshe sai ya ce wai malam ya ce an aka maganar Umar kawai magana ce ta yan tasha kenan. Maganar Umar maganar yan tasha ce. Wannan maganar da ya faɗa ƙarya yi wa malam. Malam bai taɓa faɗin cewa maganar Umar irin maganar ta yan tasha ce. Bal malam ya fifita maganar annabi akan ta Umar. Ya ce in aka maganar Umar aka ce za a haɗa ta ta annabi, an yi wasa da addini. To da haka nan kaɗai za ku iya gane cewa wa yake tare da annabi, wa yake tare da wasu koma bayan annabi, koma bayan Allah. Kaga yanzu anan ya ji zafi an taɓa Umar, amma wanda ya kare annabi shi a gurin shi, a'a, ya gaya Umar ya mai da annabi kare, ya mai da Umar ɗan tasha kaza kaza. Wannan wani irin wasan da addini da Allah mala, wani irin wasa kuke wa mutane da addini? Da haka wannan kama da ka faɗa ƙarya ce. A sake danna ya ji ta abin da ya faɗa ƙarya yi wa malam. Sannan kuma kai ne annabin a gurin ka bai.
Muryarsa za mu ji irin abin da yanzu yake faɗi, ɗaya daga cikin jigo na sahabbai, khalifa daga cikin khalifofin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
Allah, wannan wuri yana littafi. Duk hukuncin sai da Umar ne. To ya za kuma a zo a ɗauko ana maganar Allah ya ce, annabi ya ce, ko magana ta ƙarshe sai na Umar ya ce. Ana kaga ai wasa da nasi. Ba muna ganin
Idan mutum ya saurari
Na'am, alhamdulillah. To kun ji da yan uwa. Abin da mala ya ce, ya za a yi a ce Allah ya ce, annabi ya ce, kuma daga baya a zo a ce a kawo maganar Umar? Kun ga wani ai wasa ne da nassi ma ya ce. Ashe wasa ne da nassi. Me ake cewa nassi? Shi ne ma'ana faɗar Allah da faɗar annabi da suka faɗa kin wannan, kuma a kawo wata maganar Umar, kenan an yi wasa da nassi, ma'ana an yi wasa da maganar Allah, an yi wasa da maganar annabi. In an Allah ya ce, annabi ya ce, a lokacin kuma sai a zawo a ce Umar ya ce. Wato kai kuma su kuma yan faira, ko kuma ce kai dai wa sunanka Nasiru da Musa, kai a gurinka wannan cin mutuncin Umar ne, ko a gurin kuna cin mutuncin Umar ne? In aka fifita Allah da annabi a kansa, in aka ce da shi da Allah da annabi, in aka haɗa su ma an yi wasa da nasi ma, ko a gurin ku wannan an ci mutuncin Umar. Sannu masu bautar Umar. To mu a gurin wannan mu shine gaskiya abin da malai ya faɗa, shine kuma addini mu a gurin mu. Lalle in aka ce Allah ya ce, annabi ya ce, to maganar Umar ba ta kan komai ta saba musu. Sai dai in Umar kin ya zo ya ba Allah ya ba annabin, a lokacin zai zamanto Mutumin kirki a gurin mu. Amma in ya kawo kuma bayan haka nan ko me a lokacin mu a gurin mu shirme ne wannan, ba komai ba ne. Amma magana da kawai ya ce ya Umar maganarsa irin ta in tasha ce, wannan ƙarya ce, babu wannan nasa. Da haka muna bin ka bashi wannan. Ka kun ga wannan mun danna muku kaɗan daga cikin irin abubuwan da suke zuwa suna gaya wa al'umma na ƙarerayin da suke yi. Kuma za mu zo akan karatuttuka da yawa waɗanda suka yi a ciki kawai ƙarya ce suke zabguwa ta malam, karatu malam suke ɗauko su ta ƙarya su ta shirɓawa. Wannan shine abin da suke yi dama kenan, muka sanyo su gaba suka gudu kuma. Amma yanzu insha Allah ta'ala idan lokaci idan Allah ya ba da dama muka zauna, duk za mu huddo muku da irin waɗannan abubuwan ɗaya bayan ɗaya, za mu taɗe su, kuma wallahi ba za su iya ba da ansa ba. Amma idan za su iya, duk wanda ya ji ma zai isa musu da wannan saƙo cewa gashi wa an muku tahaddiyat, ashe dama ƙarere kuke wa malamin, wannan ƙarya ce, ku ɗauko kalmomin kuma ku juya su, dama ba gaskiya ba ne dama. To yanzu gashi dai mun sanya muku nawa muka sanya, guda biyu zuwa uku, duka wannan muna muku tahaddiyat a kansu, duka muna muku tahaddiyat. Wannan ƙarya kai wa Malam Abdul Jabbar, bai taɓa cewa maganar Umar magana ce irin ta 'yan tasha, ƙarya kai mishi, wannan ƙarya kai mishi, muna jira. Kuma sannan abin da malam yake a kai mu ma yanzu akan shi muke. Lalle in Allah ya ce annabi ya ce, to maganar Umar an kawo ta wasa ne da nasi, wannan ba ma tare da shi. Kai kuma sai ka je ka riƙe maganar Umar, ka yadda ta Allah, ka yadda ta annabin, ka ga yadda za ku karanta ranar tashin kiyama insha Allah ta'ala. So da haka wannan shine a taƙaice kenan. Akwai lokaci. To da haka kenan wannan shine dai a gurguje. Da haka yan uwa, a gurguje mun ba da ansa akan nukuta ta ɗaya, cewa ya yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya lokacin da ya zo yin ta'arifin ainihin wato mubahala, ya ce annabi ya ce da su sun yi rantsuwa. To wannan muna bin sa bashi. Sannan abu na biyu shine lokacin da ya zo ya ce wai malam lokacin da ya zo iya karanta hadisin auren na Safiya, lokacin da annabi ya ba wa madiyatul kalbi, mun ce wannan ƙarya ce, ba wani madiyatul kalbi. Dama wannan shilman na rashin sanin me ake cewa jan baki ma menene fasarar shi ta sa kuke duk wa'annan shilman naku. Sannan na uku, kalman cewa Malam Abdul Jabbar ya sifanta annabi da kare, kamar yadda bakin ka alhamdulillah kace sifanta. To mun kawo nasi ga yanda mun janyo muku, annabin ne da kanshi ya ce duk mutumin da ya ba da abu ya anshe, to wannan kalkalbi ne ya qi'u suma yarji'u a kenan fa yakulu, kaman kare ne zai yi amai sannan idawo ya ce bari in sha karen nan nasa. Ashe waye sifanta mutumin da ya ba da abu ya anshe da kare? Yan uwa, annabi ne alaihi salatu wassalam. Da haka wancan jahilin bai sani ba, yake ganin ina gurin yake, ina gurin. To gashi nan mun kama shi, mun kama shi, mun baka kuma lamba, sai ka je ka gaya wa ƴan uwan naka abubuwan da ka nema, an baka shi, an baka ansarsa. Da haka kenan muna jira kuma in akwai na gaba shi ma ka kawo shi. Yawa, wannan shine a taƙaice. Za mu je. To alhamdulillah. To da haka mun tauna mas'ala guda biyu daga cikin masail guda, mas'ala ɗaya ce ma shi. Mun tauna mas'ala ɗaya daga mun tauna mas'ala biyu na afwan. Mun tauna mas'ala guda biyu daga cikin masail guda biyar. Kuma alhamdulillah, ina ga kafin kuma Allah dai subhanahu wa ta'ala ƙara ba mu damar lokaci, insha Allah ta'ala sai mu tauna su ma sauran guda uku insha Allah. Amma kar ku manta yan uwa, duk waɗannan abubuwan da muka kawo muna jiran ansa daga bakin su wa'incan wato marasa kunyan, kamar shi abin da kinan jiya da ya fara har zage-zagen wannan, wato ya ba mu ansa da kuma irin ƙarerayi da suke ta shirgawa malam, wanda kuma yanzu insha Allah ta'ala za mu ci gaba da huddo su muna haskawa al'umma. Ku guji wa'innan bayan Allah, maƙaryata ne, maƙaryata ne. Yanzu dai gashi guda ɗaya, biyu, uku duk mun danna muku ƙarya ce. Nasir Ado Musa da bakinsa da cika baki, kamar yadda muka danna muku, ya ce Albani ya mai da annabi mushe, gawa, kaza kaza kaza, wani motsi, wani kaza. Mun ce wannan ƙari, wannan abin da ya faɗa Albani bai faɗa haka nan ba, shine kawai in muka bone tsalahin nasu ya gaya wa annabi. Sannan kuma ya ce Malam Abdul Jabbar ya ce magana Umar wato magana ce irin ta yan tasha, wannan ma ƙarya ce. Da haka a taƙaice riga katun mun riga mun yi shi, kowa ya je bibiya, kuma muna bin su bashi idan za su ba mu ansa su ke ne su ba mu ansa akan su insha Allah subhanahu wataala. Kafin mu shiga mas'ala ta biyu, a ta uku da ta huɗu da ta biyar, duk ba su amsa insha Allah subhanahu wataala. Ina ga A nan za mu dakata saboda lokaci yayi. A madadin manya-manyan jagororin namu da suka taimaka wajen gabatar da karatun, irin su Sheikh Malam Al-Muhammadi, Allah ya saka musu da alkhairi, su Malam Shitu Muhammad Al-Jabbari da dukkanin sauran manyan malaman namu dai na kafi wanda ba za mu iya an zano su ba kenan gabaki ɗaya. Muna miƙa godiya ta musamman da kuma addu'a Allah subhanahu wataala ya saka wa kowa da alkhairi a bisa wannan abubuwa da yake wannan hanyar ta haɗa mu ta Allah da Annabi da kuma ƙaunar Ahlul Bait alaihi salam. Allah subhanahu wataala ya ƙara tabbatar da mu akan ta. Allah ya tabbatar da mu akan ta. Allah ya bar mu da Annabi da iyalan gidansa duniya da kuma lahira. Yawa kuma muna fatan Allah subhanahu wataala, muna roƙonsa ya gaggauta fiddo mana ma daga cikin yanayin da ake ciki insha Allah subhanahu wataala, domin ya ci gaba da wargaza ƙaryar maƙaryata da ƙaryar ainihin wato dukkanin maƙiya Allah, maƙiya Annabi, ya ci gaba da fiddo mana dukkanin rashin kunyar da suka ta yi wa Annabi domin mu ci gaba da ƙalubalanta su kamar yadda zamu ƙalubalance su. Ya ci gaba da fiddo mana irin wato walakanta annabin da suka yi, kuma mu zo mu kalubalance su, kuma in sun isa su abin nan. Kuma yanzu yan wa wani abin mamaki ma, duk wani abin da muke faɗa su a gurin su fa ya tabbata Annabi yayi, suna tabbatarwa Annabi ne su. To alhamdulillah, da haka a nan zamu dakata. Abin da muka yi da Allah ya ba mu lada, kusa kuran mu Allah ya yafe mana. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi.